Wa barakatuh. Ni ban ja an samu. Ina ga an fara gajiya da tafsirin nan. Saura na Dubele ko? Eh? Allah ya samu dace. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-kainat wa tafaddala alaina bijudihi war rahmat. أنزل التوراة والإنجيل وأتمها بالآيات البينات، علام الخفيات، قاضي الحاجات، والنظر إلى وجهه منتهى الغايات، لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماوات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذي الملكوت والجبروت، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عليه صلاة الله ومن على هديه مستقام. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci mai albarka da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani a wannan masallaci namu na nan Damsawo, Jimeta, Yola North, a wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda yau mun kai azumi na 14 kenan. Ramadan na hijira 1445 daidai, wanda kuma shine Ramadan na shekara ta 2024 miladiya idan ta inganta. Allah cikin ikonsa muna cikin Suratul Araf, sura ta 39 a wajen saukarwa, kuma sura ta 7 a jerin mushafin Alƙur'ani mai girma. Kafin mu ci gaba, akwai wasu takardu nan da za mu karanta insha Allah. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." Bayan ya yi addu'o'i sai yake cewa, mene amfanin yaron da ba naka ba, dan kana da iko da shi, ko kuma kana masa 12, 12, haka kuke cewa ku 12? Suna a canza na uba. Ko da mata ce ta yi aure, boko ne kawai a zuwa ana ce mata wata Mrs. Wani. Ranar da ya mutu kuma fa, ko kuma ranar da auren ya mutu, sai ta auri wani ta zama matar wani. Kai ma Allah subhanahu wa ta'ala ai aya ya saukar, bayan ana cewa Zaidu, Zaidu dan Muhammad, sai Allah ya saukar da aya ya soke tabanni, ya ce, "Ud'uhum li abaihim."
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله.
Da ya haife ka ba. Kuma babanka koya yake, ko icce sunan shi, a haɗa ka da shi. Sahabbai da suka musulunta, irin waɗanda iyayensu ba su musulunta ba, ba a daina haɗa su da sunan iyayensu ba. Umar bin Al-Khattab, Al-Khattab ya musulunta ne? Na'am, bai musulunta ba, amma haka ake haɗa shi Umar bin Al-Khattab, duk da cewa wato mahaifinsa bai musulunta ba. Saboda haka, duk yadda mutum ya maka gata, lalle ne a haɗa da sunan, ko da ka tashi maraya a wajensa shi ya riƙe ka. Ai mu ba mu so gidan ya gane ba ɗan gidan ba ne. Yo, in bai gane ba ɗan gidan ba ne, ya zai gane kirkin da ake masa? Babu matsala, ku yi masa ware shi. Da haka dole ne kawai ud'uhum li abaihim, kowa a haɗa sunansa da na babansa. Da ba a yi ba a zamanin manzo Allah, Allah ya soke ya ce ba a yadda ba, da shi ne zaka kawo wani tawili. Amma an riga an yi, ana Zaidu bin Muhammad, kuma manzo Allah ne ya je har Ka'aba ya ce wannan matsayin ɗana ne, zan ci gadon shi ya ci gado na. Amma daga baya Allah ya ce a'a, ud'uhum li abaihim. Amma ya ƙara da cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum.
كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Saboda yadda aka hana din ya ma mutane nauyi, Allah ta'ala ya ce kai, Muhammadu ho bai haihi kowa ba cikin mazajen ku. Ba wani ƙato da Annabi Muhammad ya haifa.
Ma'ana ƴaƴan manzon Allah ai ba su girma ba, ba su zama cikakkun mazaje ba sannan suka rasu. Saboda haka ba wani wanda za a ce wai Muhammadu ne babansa bayan ya zama wani babba. Saboda haka kawai a maida kowa a bashi da sunan mahaifinsa. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan manzo Allah ya yi abu, Allah zai taka birki ya ce a bari. Kai a waye kana ganin cewa har yanzu ai kai ba za ka mai da yaro ya riƙa amsa sunan babansa da ya rasu, kanin babansa ko yayan babansa, ka ce kuma wai kai wani abun burgiya? Sai dai in kai dan bid'a ne, ba ruwanka da sunna dama. Allah haka taki gona. Malam, da fata an sha ruwa lafiya. Malam, tambaya na shine, mutum ne ake bin shi azumi duka watan wajen shekara 5 bai samu ya biya ba, za a biya masa? Idan shekara 5 ya kwance bai da lafiya misali, ai kaga bai da damar biya ko? To ba wanda zai biya masa, saboda ai Allah ne bai bashi damar biyan ba, Allah ne bai bashi damar yi ba. Amma idan sakaci ya shiga ciki, ya samu dama bai rama ba, to shine malamai suke ƙara wa juna ilimi wajen biyan. Wasu sun amince a biya masa, kuma suna da hujja mai ƙarfi. Fa dainullahi ahaqqu an yuqda, bashin Allah shi yafi dacewa a biya. Amma bashi bai zama bashi sai mutum na Allah, sai ya zama ya Allah ya baka damar biya, kai ne baka iya biya ba. Amma in bai baka damar biya ba, to la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, sai ai masa sauran ayyukan kirki, a yi masa waƙafi, a yi masa kaza, a yi masa kaza. Amma dai wannan kan ma ku ta tafiya da sunan cewa wai yana nan ana bin sa wani bashi, matuƙar Allah ne bai bashi dama ba. Wani zaka ga ya shekara 5 a kwance, sai an kwanta sai an tayar, ya shekara kaza, kuma shikenan sai ka ce ya tafi da bashi. Ba wani bashin da ya tafi da shi. Allahu ghafurur rahim. Allah ta'ala yana tausaya mana, kuma shi yake sanya lalura. Amma idan mutum da lafiyarsa da komai nasa yaki, to wannan shine. Menene hukuncin mai aikata istimna'i, wasa da al'aura domin rage sha'awa ko domin gudun aikata zina? Aikin banza. Waye ce ma rage sha'awa hakan yake yi? Ba wani rage sha'awa, sai dai ƙara bala'i. Ya aka yi ya rage sha'awa? Ba rage sha'awa. An gaya maka sha'awar da hannunka za ta biya daidai take da ta mace? Abin ɗaya ne. Kai baka ga fata hannunka ba, baka ga yadda take ba. Kai dan mari kanka ka ji ɗaya take da ta nan koko ta ciki. Iya shege ne kawai mutum yake zuwa har mutum ya lalata. Ni na rasa me yasa wannan bala'in ya yawa ne. Na rasa me yasa wannan bala'in ya yawa. Ɗazuma an yi ta alarma, ɗazuma mata ba sun turo ba, ita ma wata wai tana gidan iyayenta amma tana biya ma kanta buƙata, wai iyayenta ma tana tsoron wai ko menene su sani, ko tana so su sani ko yawa. Allah sa su gane su dan su gane halin da take ciki, su mata aure. Tana buƙata aure, babu aure. Shi ma kuma haka. Wai meye ne, wani bala'i ne muke ja kanmu ne? Shi auren nan wai wuya ne da shi ne? Eh, waye ya kai makan shi tsadan? Waye sa makan shi? Ku kuka sa makanku ba. Ba dalili. Ya ake aure ne a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Simple. Yadda ranar auren ta zo ma haka za ta zama. Ba wani tada jijiyar wuya. Sayyidina Usman da aka yi masa tallar aure, me ya ce? Badali Allah ta zawoje yaumi haza, ina ga yau ba zan yi aure ba. Shikenan. Ba wani abu ba ne na sai an ta wahala, an ta kaza, an ta kaza. Manzo Allah ranar da ya ba Sayyidina Ali Fatima, ranar ya kawo sadaki, ranar manzo Allah ya mika ya ce ku je ku samu mata abin da take buƙata. Bai da kuɗin da zai ƙara mata, da haka bai ƙara ba. In yana da kuɗi ya ƙara mata a sa wani abu, in ba ya da shi kawai shikenan. Wallahi iyaye ku ji tsoron Allah. Dan da yawa nan ake samu abin nan kawai shikenan, ai abin da aka yi ma kawayenta, ita ma tana so ta gani, ai kaza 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 kaza, ai ba yi hakan nan kawai. To laifin mazan iyayen su masu auren.
Ko wani abokin da ya aurar da mata, abokin sai zo ya ba a kawo masa buhun shinkafa ba.
Inna lillahi wa inna
Sai miji ce mata ka ne ma ka sadaki ka bayar, ba zan ba da buhun.
Kaji shi sai to kaji wai buhun shinkawa ka auro? A wannan laifin shi.
Sai gado da katifa wanda mene da TV da mene.
Wanda wa ya dora mai ihsani ne. Gado da katifan da wai duk ihsani ne, ba wanda ya dora ma uba sai yayi wannan. Manzo Allah sadakin ya mika ya ce ku sawo mata abin da take buƙata. Rana aka sau, rana aka daura.
Sa'id ibn Musayyib, me ya faru da almajirinsa? Matar shi ta rasu, ya aka yi? A ranar shi ma, kai ya kamata kai aure, tunda kai ba takaba kake ba. Ta rasu, ta rasu, ta tafi, zo kai aure. Ya ce wa zai ban aure da kwandala 3? Ya ce ni zan baka. Kamar wasa, kai ku zo, ku zo a masallaci, ku zo, aka ɗaura aure. Wallahi sai mun riƙa buga wannan misalin sannan za a zauna lafiya. Wannan bala'in da kuke gani matasa na fama da shi ba ƙaramin bala'i ba ne, kuma mazan da mata. Wasu kuma Allah shiga ta malam, su matan, ai na faɗa ran nan ko, lehe aka kawo, wai ƴan ƙaramar yarinya, ƴan mutsintsila, ba ma nata ba ne, amma ita ke cewa wai bata ga kids ba. Cikin akwatin ba a kawo wannan ɗan ƙaramin na sa sarƙoƙi ba. Ina amfani wannan rayuwar? Yau ba maganar lehe da sadaki ba, bid'o'in da ake karmuɗa aure da su kaɗai duk sun fi ƙarfin wancan abubuwan. Ina ɗan dalili, ina masomi? Kuma gaskiya wallahi ku sai kun shiga hankalinku. Ni ban sani ba, ya kamata a yi dirasa, a zauna a gano menene ya sa ku aurenku ya fi matsala ne. Tsakani da Allah, aurenku ya fi tsada. Mu ba kamar yankinmu ba. Waye zai je yankinmu ya yi aure ya sha wata wahala ko kaza ko kaza? Muna ji nan in ka gangara Adamawa ne, Bauchi ne, Gombe ne, uwa uba Maiduguri. Kwanan nan wani ya yi aure daga Katsina, ina jin 'yar Bauchi ce, haka aka yi ta wannan shan wahala. Wai an je ɗauko amaryan ma ba za a ba da ba, sai an ba da wasu kuɗi 100,000 na daban, ko na meye, ko na meye, meye, oho, wanda iya shege. Aka zo dai, aka dai aka rage, aka ce 70,000. Wai ma lehen, wai babanta yana zaune a Sokoto, amma dangin shi suna Bauchi. Wai da aka je aka kai lehen Sokoto, haka aka sa aka ɗoro mota aka ce ku mai da shi ku kai Bauchi. Shi lehen sai da aka yawo da shi, shi ma ya tafi Bauchi. Dama akan hanya an rasa wani akwatin. Abubuwa ga su nan ka rasa dalilin su, ka rasa dalili. Hakan nan kawai. Shi yasa wani in ta bashi haushi, yanzu jiya ba na gani ba social media? Nan Yobe, ai duk yankin ne. Ko baka gani ba, larama? Bugun kawo wuka. Kamar an hiddo ta daga police station, 'yan sanda sun tambaye ta. Nan jikin, nan kaza bororo, nan kaza, hannun kamar ya kare. To ya bugi kuɗin shi. To ai ya ga in ma ya sake ta, ai ta more mai. Wallahi sai mun riƙa sawwaka al'amuran auren nan. So ake a zama kamar auren Larabawa. Eh? Dole sai ka yi sarƙar zinari, dole kaza, dole kaza, dole kaza. Ga nan suna, kaga ɗan matashi a Saudiya yana da yar taxi ɗin shi model 2020, mota ta miliyan 10, amma ka ce mai yayi aure ya ce ina, zai iyawa. Wallahi, saboda wannan motar bata isa ta mai aure ba. Yana tsoro. Ku sauƙaƙe wa mutane abin da Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙe masu. Kai ko mutumin banza mai zuwa kana amfani da al'aurarka, kana yin haram, kana lalata halittarka ne. Abin da baka sani ba, za ka zo ka yi auren ka kasa gamsuwa da matar saboda ka lalata al'aurarka. Wai mutane wai suna manta ko tsarki ka zo yi, ko tsarki ka zo yi, an hana ka sa hannun dama ka taɓa al'aurarka. Manzo Allah ya hana. Taɓawa ma an hana. Amma shine zaka zo kana taɓa al'aurar kana biyan buƙata. Wannan wani irin waye ya ce biyan ma buƙata ce? Lalata buƙata ce. Ba biyan buƙata ba ce. Kuma in kai wasa wannan abin sai ya kai ka ga hauka. Saboda likitoci sun tabbatar da cewa yana cikin abin da ke sa fanɗarewar tunani, istimna'i. Idan mutum yana yawan istimna'i, za a gan shi cikin mutane haka zugun, eh? Shi ake ce ma shurudu zihani. Yana daga cikin abin da wannan yake haifarwa. Yana daga ciki. Haka mace ita kuma ta zo ta shirme, hannu ne, ayaba ne, wane ne da sauransu, wasu robobi, wasu wane ne, ta makanta shirme. Shi ma duk ta lalata halittar kanta. Allah shi ya san abin da ya haɗa a tsakanin halittar namiji da mace. Babu wani abu da zai zama couple idan ba su junansu ba. Haka wallahi matasa ku ji tsoron Allah, ku kuma iyaye kuma ku ji tsoron Allah. Wasu suna kin yi ma 'ya'yansu aure wai don tsoron talauci. Babu wannan, wallahi da ɗanka ya taɓa zina sau ɗaya a duniya, gara saboda ka yi mai aure da kai da shi ku tsiyace har abada.
Saboda ka mai aure yana ci kila ƙarƙashin ka ko kaza, ku tsiyace har abada, amma dai bai taɓa zina ba. Wannan yafi. Baka san zina ba mai, baka san sharrin ta ba. Yara yanzu da yawa ba su iya haƙuri, kuma da kuka yi haƙurin an maku aure tun ba kuma balaga ba. Wasu iyayen mu an yi masu ma sun gudo sun baro matan. Iyayen mu haka aka yi, an ma yi masu ba su so, sun gudo saboda su ba san mecece ita ba. Amma yanzu ƴaƴanku wani abin da suka sani wallahi ba ku sani ba. Wani abin da suke gani wallahi shaidan ma yana jin kunya wannan abin. Shaidan kanshi ba kauye ne shi akan wannan abu. Wallahi sai an shiga taitayi, ayi abin da za a iya a ceci kai. Menene hukuncin wanda ya zina da dabba kamar akuya ko tinkiya ko jaka ko saniya da dai sauransu? Kama je ka yi da mage, ba ita ce kullum kuna tare a gida ba? Kama je ka yi da mage. Allah ya sawaka. Zina da dabbobi zunubi ne babba, saban Allah ne mafi munin saban Allah, domin ai yin zina da dabba ai shi ma dai alfasha ne. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kar ku kusanci alfasha ta bayyane da ta ɓoye. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a hadisi da yana cikin Musnad na Imam Ahmad, Shu'aib al-Arnaud ya tabbatar da in ta gida ya ci iyaka tsinanne ne, Allah ya tsire masa albarka. Masu canjin iyaka ta boda, kadada da sauransu. Da yawa rigimar Fulani da waye da abin nan duk ba irin wannan ya kawo nan ba. Kadada, labi, waye da azarsa inda za a yi kiwo an kaza, duk abu ya zo ya rikice. Sai na nawa? Na bakwai, mal'unun man amila bi amali qaumi Lut. Duk ɗan luwaɗi tsinanne ne, Allah ya tsine masa albarka. Wannan kadai ba ya isa bala'i ba. Da dabba da shi da dabba duk kashewa ake. An gane? Saboda haka akwai wannan hadisin da ya zo, wannan kuma bai hana malamai da dama sun yi saɓani game da saduwar abin nan ba, domin hadisin isnadin sa jayyid ne, wasu suna ganin isnadin sa bai kai ya tabbatar da wannan babban hukuncin haka ba. Amma duk da haka malamai wasu suka ce a yi haddin zina, wasu kuma suka ce a'a, ta'aziri za a yi. Amma ta'aziri ana mai da shi zuwa ga ƙoƙarin alƙali, wani ta'azirin yana iya kaiwa ma ga kisa. Wai cewa wancan bai tabbata ba a kashe shi da shi dabban, ai ba wai ana nufin cewa ya sha ba ne. A za a iya kashe shi, za a iya mai mummunan kisa wanda kowa zai gani. Kuma wannan shine rajihi daga maganganun malamai cewa a yi ta'aziri, amma ta'azirin alƙali shi ya gane me za a yi mai yadda ba wanda zai ƙara yi. Shi yasa daga cikin Malikiya akwai ma inda aka ce a ɗaure shi jikin dabban, ita a yi mata wata azaba. Kenan abin yana nan akan ta'aziri, cewa a yi ta'aziri wanda zai zama cewa shi ta'aziri dama ana son abin da za a buga misali ya zama mutane ba za su ƙara yi ba, ba wanda zai yi, wanda ma yake tunanin yi ba zai yi ba. Allah ya sawaka. Menene hukuncin wanda ya aikata zina saboda ya yi fada da mata ake abin nan, sai da wuta ake fitar da shi? Ba za a bari mutum ya je ya ta iya shege ba ya je ya ɓata yayan mutane. Kuma dan kayi fada da ita kuma wancan abin ai daban, tunda kai ka ƙi yin ta biyu, ba haka nan zaka je baka daure ko da hushi ne ka yi. Akwai abin da ba yadda zaka yi, tunda baka da yadda zaka yi, baka da makauta, haka nan zaka lallaba ka je dai, ka je dai, ka je dai, haka nan ya ka iya. Allah ya sawaka. Allah rahma, mu je karatu. Wa ma arsalna.
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا إذا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
To ai kun ga in ba ku manta ba, abin da Allah ta'ala ya gabatar mana a cikin Suratul Araf kissoshi ne na annabawa daban-daban. Mun yi kissar Annabi Nuh, mun ji yadda ta kaya. An yi ta Annabi Hud, an ji yadda ta kaya da Adawa. An yi ta Annabi Salih, an ji yadda ya kaya da Samudawa. An yi ta abun nan annabi wani gari da muke aiko masu wani annabi wanda zai kira su zuwa ga bautar Allah.
Ya hana su daga dukkanin abin da sharri ne a gare su. Ƙarshe su zo su ƙi bin wannan annabin. To sai Allah ya jarabce su saboda su gane sun saba wa annabin. Sai Allah ya jarabce su da tsananin talauci da ciwo da bala'i kala-kala. Alba'sa shine abin da ya shafi talauci, ad-darra abin da ya shafi rashin lafiya. Sai Allah ya shafe su da masifa kala-kala. Ya zama masa alkhairi in dai sun yi gyara. La'allahum yadarra'un, dan su dawo su yi kankan da kai ga Allah, su mika kansu ga Allah, su nuna su ba kowan komai ba ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk al'ummomi da suka gabata haka al'amarin yake. Annabawa da Allah ta'ala ya aika haka al'amarin yake. In suka yi kunnen uwar shegu da saƙo na annabawa, to inna lillahi. Idan suka yi kunnen uwar shegu da saƙo na annabawa, abin da yake faruwa kenan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko masu da bala'i da masifa da jaza'i don su dawo su zama mabiyan Allah subhanahu wa ta'ala, su zama cewa sun yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, su zama sun ji tsoron Allah, su zama sun kama hanya wadda take ta daidai. Wannan abin da Allah ta'ala yake aikowa, malamai sun ƙara bayani game da irin abin da Allah ke aiko ma waɗanda suka kafirce wa annabawa, suka ƙi bin saƙo da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo. Malam Abdullahi ɗan Abbas yana cewa alba'sa ɗin nan alfaqar, wadarra kuma almarad, kamar yadda muka fassara. Wasu kuma suka ce alba'sa ɗin nan duk wani abu da ya shafi dukiya, ba rashin ta kaɗai ba, akwai lalacewarta, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza duka. Ad-darra kuma wanda ya shafi rayuwa, ko mutuwa, ko ciwo, ko tasgaran halitta, ko ɓallewar wata gaba da sauransu, duka jarabawa ce Allah yana yin ta. Idan ka ci jarabawa sai ta zama maka alkhairi ma, har ka ji daɗi ma da Allah ta'ala ya mai da kai hakan, domin za ta jawo maka samun aljanna insha Allahu ta'ala. Yana daga cikin ba'asa yaƙi, faɗa da sauransu. Duk sai Allah ya kawo don mutane su shiga taitayinsu, su dawo su bi Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan sunna ce ta Allah, wanda Allah ta'ala yake bayyana wa manzansa game da al'ummomi da suka gabata, al'ummomi da suka shuɗe, yana tuna masa cewa duk wanda ya kafirce daga cikin wato Qurayshawa, su ma to su san cewa ga yadda Allah yake yi. Su ma Allah ta'ala zai iya jarabta su matuƙar sun ci gaba da zama akan shirka. To haka kuma duk wasu al'umma har na zamanin mu ma, duk wanda ya ci gaba da zama akan iya shegensa, akan kafircinsa, akan manyan zunubansa, alhali Allah ta'ala ya aiko masu wa'azi su gaya masa, to Allah zai jarabce shi sakamakon wannan abin da ya yi. In Allah ta'ala ya jarabce shi, saboda Allah ya gani cewa zai gyara ko ba zai gyara ba. Na'am.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
To sannan sai Allah ya ce idan jarabawar da aka yi wa mutane da suka ƙi imani da Allah ba ta yi amfani ba, suka ci gaba da girman kansu da tsaurin ido ga gaskiya da kangarewa, Allah ya ce baddalna makana sayyi'atil hasana. A makwafin wancan mugun abin da muka kawo masu, albasa wa darra, yanzu kuma sai mu kawo masu wani kyakkyawan abu. Sai Allah ya bubbugo da arzikinsu, ya ba su lafiyar jikunansu, ya ɗauke wa mutane bala'i da suke ciki, har sai sun kai ga yanzu kuma abin da Allah ya ba su yayi yawa, hatta afau, sai ya zama arzikin ya masu yawa, sun zama cewa suna facaka da wandaka a cikin ni'ima da falalar Allah. Sun zo kuma yanzu sun manta abin da suke ciki na bala'i da masifa.
Amma ya zama abin sai dai ai labari. Wa qalu qad massa aba'una ad-dharra'u was-sarra. Sai dai a zo a riƙa cewa, kai, da fa iyayenmu sun haɗu da bala'i, iyayenmu an yi bakin talauci, iyayenmu an yi fama, iyayenmu an yi ciwo. Ba haka muke ba yanzu? Ciwuka da yawa da aka yi a da, yanzu akwai su? Allah ya ba mu lafiya ko? Waye za a zo a ce kai, yana fama da kurkunu, kaza kaza da sauransu? Ya sai dai in aka faɗi kurkunu, wani bai ma san ciwon kurkunu ba da aka yi a da, ko ba haka ba? Sai ka daɗe yanzu baka ga mai ƙazuwa ba, sai a daɗe kaza kaza, wasu abubuwa da yawa sun tafi. Allah ya ba da lafiya. Amma a da wani in kurkunu ya kama shi, to gaba ɗaya ma sai ya rasa ƙafa. Kuma kurkunu kamar ‘yar tsutsa tana fitowa a jikinsa, ba haka ba ne? Na? O, ba ma san kurkunu ba nan. Eh, yawa wanda suke nan ba a sani ba. Ko an sani? Kai ka san kurkunu? Ba ka san ciwon kurkunu ba. Ni dai na sani tunda na ɗan ɗara ka, amma dai ban kai su. A garinmu an taɓa wani ciwon kurkunu ya sa ya shekara 5 bai iya tashi. Ƙafarsa ta maƙale da cinya gaba ɗaya, shekara da shekaru bai iya tashi. Ran nan kawai sai aka yi gobara. A ɗakin da yake, ko da daddare aka yi gobara. A ɗakin da yake kwance, da safe kawai aka leƙa aka ga komai toka, kawai sai aka zauna aka ci gaba da makoki. Aka ana ta zuwa ana ansan gaisuwa. Can wajen 12 rana, wani ya taho, lafiya nan? Aka ce ai an san makoki ake yi. A'a, nawa? Aka ce nawa ne. Ya ce a ni na gan shi can yana ɗawafin dutsen Funtuwa. Na ga wani kamar shi yana ɗawafin dutsen Funtuwa. Yana can yana ta zagaye dutsen da gudu. Sai da aka je a gan shi, wane kafa kafa, kawai sai ya faɗi. Dalilin warkewa kenan. Da ko asibiti da waye duk an ce ai jijiyar ta mutu, ta makale, kawan makale take. Wani bala'i mai cire bala'i. To kaga sai dai ai labarin irin waɗannan cututtuka. Haka kuma sai dai ai labarin talauci. Kai yanzu mai ka sani na talauci? Ba abin da ka sani, kukan jin daɗi kawai ake yi. Wallahi kukan jin daɗi ake. Malam namu ya ba mu labarin a zaman su na makaranta Gusau, an taɓa wayo gari kawai sai aka rasa buzun malamin su. Ai ka san buzu ko? Da me ake yi? Wanda ya ce bai sani ba. Fatar ragon sunanka, to sai a buɗe ta ta bushe, sai a riƙa zama kanta, an yi dadduma. Ka gane? Shi ne buzu. To malam na zama da shi, in aka daɗe ana zama har gashin cirewa yake. To shi ma wannan buzun na malam har gashin ya cire. Ran nan sai aka nemi buzun ko ƙasa ko sama. Bayan an yi kwanaki ana nema ba gani ba, sai wani ya zo ya ce, malam, ni dai in za a yafe min zan faɗi yadda aka yi. Aka ce bismillah. Ya ce da ni da wane da wane, mu uku, mu muka sace buzun nan. Muka je gulbi kaza kusa da ruwa, muka yi tono yashi, sai muka sa shi a ciki a ƙasa. Kullum in muka tashi sai mu je sai mu ɗebo mu yanko, sai mu hasa wuta mu gasa saboda su ci, ba abin da za su ci. Wannan buzun ya koɗe ya jeme sai wari. Ka san in buzu ya tsuwa baka raba shi da wari. Amma shi suka ɗauka suke gasawa suna ci. Ya ce to yanzu malam, kwana 2 kenan ina ta neman buzun nan ban gan shi ba. Duk na tambaya abokaina sun ce ban sani ba. To a kira mu za a gano wanda ya sace sauran buzun. Wani ne ya ga ya kusa karewa, shi ma sai ya je ya sace ya canza mai guri. Wannan ba talauci ba?
A wannan lokacin mai arziki shine mai karyawa da kuli-kuli zalla ba mahaɗi da yawa. A wannan lokacin, kai, Allah dai ya sauwaƙe. Ni a gidanmu na tashi na san wayanda ba a gane su sai da rigarsu. Muna da Lawali mai jan riga, shi ita kaɗai gare duk duniya. Duk duniya ita kaɗai gare, bai taɓa yin riga biyu ba shi. Amma yanzu fa, saurayi wanda bai da wanda yake magayu ma, amma sai ka gan shi da dankin kaya a ɗaki. To shine Allah ta'ala ya ce sai ya zama mun kawo musu ni'ima, har sai ka je sai dai ai labari a ce qad massa aba'una darra, ai da iyayenmu sun yi talauci, wasarra, ai da iyayenmu sun haɗu da tsanani. Ba haka ake yi ba? Allah ya sauwaka. Wannan al'ada ce da Allah subhanahu wataala ya saba wa kansa, ko ya kawo bala'i ko ba imani ba, to wata ran kuma sai ya kawo sa'ida har a riƙa labarin wancan bala'in da ya wuce, a riƙa cewa da an yi kaza, an yi kaza. Haka rayuwar take, wata ran cikin tsanani, wata ran cikin farin ciki, wata ran cikin yalwa, wata ran cikin kunci, daidai da yadda Allah ya ga dama ya jujjuya wa mutane zamanin kwanci tashin, a ga wannan, a ga wannan. To wannan abin da ke kasancewa, sai wasu su ɗauka cewa ai ba wa'azi ne Allah yake wa mutane ba. Sai wasu su manta da cewa Allah ta'ala yana istidraji. Sai su manta da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana ɗaga ƙafa ne saboda wasu masu rauni a cikin ku. Hal turzaquna wa tunsaruna illa bi du'afaikum, haka manzo Allah ya ce. Yo taimakon da ake baku da arzikin da ake baku, yo me yasa ake baku in ba dan masu raunin cikin ku ba? Ma'ana duk yadda azaba ta yi azaba, duk yadda Allah ya kama mutane, to yakan ɗan sakan masa mara saboda akwai marayu, akwai gajiyayyu, akwai dabbobi, akwai marasa ƙarfi, akwai talakawa, akwai kaza, akwai, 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 ga su nan. To sai Allah subhanahu wataala sai ya ɗaga ƙafa. To sanda aka ɗaga ƙafan, mutane sai labari suke, kai da an yi baƙar wahala, kai kaza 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 kaza. Akhadnahum baghtatan. To daga nan kuma tunda ba su gane wa'azin ba, ba su dawo daidai ba, Allah ya ce to sai mu kama su kwatsam. Wahum la yash'uruna, ba su gane cewa Allah ne ya kama su ba, Allah ne ya kawo wannan abin, kuma Allah ne subhanahu wataala yake damƙa saboda abin da aka yi. Sai Allah ya kawo halaka kwatsam a lokacin da ba a tunani, ba a expecting cewa za a halaka. Waye ya taɓa tsammanin corona za ta zo a lokacin da ta zo? Waye tsammani? To mutane nawa suka mutu? Mu dai nan yawanci ko an mutu ba dan corona ba, amma wasu sun mutu dan yunwa, wasu sun mutu dan tsabar tsaron da aka yi masu, wasu sun mutu saboda kaza da kaza. Amma dai ai dai an yi girbin a duniya, wani an girbe shi saboda kaza, wani an girbe saboda kaza, ko ba haka ba? A daidai lokacin ko ba corona ba ce, muna ce, ni ina Malaysia an kulle mu wajen wata 3, amma na ji yadda aka riƙa mutuwa a Kano. Ba ya haka ba? Aka riƙa mutuwa a Kano. Janaza sai dai kai canki canka, yowa ma ke iya zuwa? Sai ɗai ɗai. Bagtatan, Allah ya ce sai mu kama mutane gwaram, wa hum la yash'uruna, ba su gane ba, ba su gane azaba ba ce. Sai nan suna hayaniya, ana nan ana cewa kaza kaza, su wani suka kawo mana, turawa suka yi kaza kaza, ana nan ana hayaniya, ba a gane ba. Akhadnahum baghtatan, Allah ce sai mu kama su kwatsam a lokacin da suke tunanin cewa kamar ma Allah bai da ikon kama su, kamar Allah ba zai kama su ba, sai Allah subhanahu wataala ya kama mutane. Saboda haka abin da ya zama wajibi shine duk lokacin da ka ganka a cikin wani al'amari, ko na arziki ko na tsiya, to wallahi jarabawa ne. Allah ya faɗa wa nabluhum bisharri.
ونبلوكم بالشر والخير فتنة.
Kaga jarabawar Allah da sharri da alkhairi duk jarabawa ce. Sai Allah ya jaraba ka da sharri, sai Allah ya jaraba ka da alkhairi, duka yana yi. Ko me ka gani ka gane cewa a cikin jarabawa kake a duniyar nan, ko ba haka ba? Gaba ɗaya tun da Allah ya halicce ka, ya aiko ka ne cikin jarabawa, ya kawo ka duniya ne cikin jarabawa. Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Allah ta'ala shine wanda ya halicci rayuwa da mutuwa.
Dan ya jaraba ku, ya ga waye zai fi kyautata aiki, waye zai fi kyautata aiki. Ka zama mumini wanda zaka ci jarabawa, wanda zaka zama kuli-kuli, ko ina ka faɗi gaba ne. Abin da ake so kenan, ko ina ka faɗi ba matsala. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya ce: "Ajaban li amril mu'min." A wata riwaya, "Ajaban lil mu'min, la yaqdi Allahu lahu qada'an illa kana khairan lah. In asabathu darra'un sabara fa kana khairan lah, wa in asabathu sarra'un shakara fa kana khairan lah." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda hadisin yana cikin Sahih Muslim da lamba ta 2999. Manzo Allah ya ce akwai abun burgewa, abun ban ƙaye, abun ban sha'awa ga al'amarin mumini. Babu wani hukunci da Allah zai masa sai ya zama masa alkhairi. Kuli kuli ne, ko ina ka faɗi gaba, ina ne gaban kulin? Ko ina gaba ne, ko ba haka ba? Yace idan tsanani ya samu mumini sai ya haƙuri, haƙurin sai ya jawo masa alkhairin da bai tsammani ba. Idan abun farin ciki ya same shi kuma sai ya zama mai godiya, wannan godiyar sai ta jawo masa alkhairin da bai tsammani ba. Saboda haka mumini shine wanda yake faɗaka game da jarabawar Allah, ko ta tsanani ko ta daɗi. Da haka shi yasa ya zama cewa duk jarabawar da ta zo maka, to za ta wanke ka ne ta tas, ka samu sa'ida, ka samu zaman lafiya. La yazalu al-bala'u bil mu'min hatta yakhruja naqiyan min dhunubihi, wal munafiqu mithluhu kamathali al-himar la yadri fima rabatahu ahluhu wala fima arsaluhu. Hadisi ya tabbata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma ko wani abin nan ɓangare na riwayarsa a cikin Sahihu Muslim da lamba ta 2809. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini ko da yaushe bala'i yana wanke shi ne, yana tsaftace shi ne, yana gyara shi, jarabawa tana inganta shi ne. Shi ko munafiki kamar jaki ne. Shi jaki bai taba ma gane dan me aka daure shi ba, dan me aka sake shi. Haka manzo Allah ya ce jaki haka yake, an kamo shi an daure shi, bai san dalili ba. Yanzu an sake shi, bai san dalili ba, sai an bugai kawai nan. Haka yake, bai da fahimta, sakarai ne. To kar ka yadda ka zama sakarai irin jaki, a'a, ka zama mumini. Su jakai din su ne waɗanda ba sa gane jarabawar Allah, ko ta tsanani din ko ta yalwa, har sai an zo an kama su. Akhadnahum baghtatan wa hum la yash'urun. Kwatsam Allah ya kama su, kwatsam Allah ya halaka su da uquba kai tsaye, su ba su gane cewa uquba aka yi masu ba. Shi yasa ko mutuwa wannan ta kwatsam, shi ga mumini wa'azi ne, amma ga kafiri kamu ne. Shi ma hadisi ne, manzo Allah ya ce: "Mautul fuja rahmatul lil mu'min wa akhdhatu asafin lil kafir." Mutuwar kwatsam rahama ce ga mumini, amma kuma kamu ne na jin haushin kafiri. Hadisi yana Musnad na Imam Ahmad da lamba ta 20,542. Allah ya samu dace. Saboda haka Allah subhanahu wataala idan ya kama waɗanda ya kama sakamakon haka, bayan sun ƙi gane wa'azin da Allah subhanahu wataala ya masu, shikenan fa yanzu sai dai ai labarin su kuma sun tafi sun halaka, kamar yadda aka ba mu labarin mutanen waɗannan annabawan. Amma da ba haka suka yi ba fa, da ya fiye masu. Me Allah ya ce?
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض.
Na'am. Amma ya suka yi?
ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Allah ta'ala ya ce inda mutanen waɗancan garuruwan, garin Adawa, garin Annabi Nuh, garin Annabi abin nan Saleh, Samudawa, garin mutanen Lut, garin kaza, garin kaza da sauransu, inda sun yi imani, duka sun yadda da annabawansu da aka turo musu, kamar mu ma, inda mutane suna bin maganar malamai, suna bin wa'azi yadda ya kamata, sun yi aiki, Allah ya ce la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da mun buɗe masa albarkoki daga sama da ƙasa. Allah ya buɗe masu ruwan sama, Ya buɗe tsirrai, ya kawo albarka wadda za ta dawwama, inda ana bin sa, ana bin maganarsa, ana bin wa'azin da yake yi. Da sai a ɗauke fari, a ɗauke tsada abubuwa, a ɗauke matsaloli. Walakin kazzabu. Amma sai kaga mutanen gari an kawo masu wa'azi sun ƙaryata. Fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Allah ya ce sai mu kama su da abin da suka zama suna aikatawa. Ba wai wani gari guda ɗaya specifically ake magana ba. Kowane gari da zai yi imani da ya fi masa alkhairi. Kowane gari da zai yarda da Allah da ya ga albarka. Kowane gari da zai yi imani da Allah da Allah ya ji da shi. Amma nan bai hana a samu wasu garuruwa da aka buga misali da su ba, kamar mutanen da suka shafi abin nan waɗanda Allah ta'ala ya faɗa, mutanen Annabi Yunus, wanda su ne suka yi imani, Allah ya yi masu gamdakatar, ya ba su rahama. Allah ta'ala ce falaula kanat qaryatun.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا.
Sannan kuma
ومتعناهم إلى حين.
Allah ta'ala ya buga misalin garin da aka aiko annabi kowa ya yarda da shi. Shi kadai ne aka taɓa yin haka, garin Annabi Yunus. Amma in ba shi ba, to kowane gari Allah na cewa ina ma 'yan garin su yi imani. Amma ga yanan muna kunnen uwar shegu, sai abin da muka ga dama muke ɗauka na wa'azi. Allah ya ce yau akwai wani gari da suka yi imani, imanin su ya amfane su kamar mutanen Annabi Yunus? Yayin da suka yi imani, Allah ya ce sai muka yaye masu duk wata azaba ta kunya da azaba ta wulakanci a duniya, kuma muka ba su jin daɗi zuwa lokaci. Suka amfana da lokacinsu, suka ji daɗi. Mutanen Annabi Yunus gaba ɗayansu sun yi imani. Lokacin da Allah suka ga Allah zai masa azaba, kowa ya ce ya yi imani. Kuma ga su mutane ne masu yawa, sun kai wajen mutum 100,000 a lokacin. Ka duba gari su kai 100,000. Haka Allah ya faɗa a cikin Suratul Safat ko, wa arsalnahu ila mi'ati
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Amma dukansu ga abin da suka yi.
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Allah ya ce Annabi Yunus mun aika shi wajen mutane wajen mutum 100,000 ko ma sun wuce haka. Kuma dukansu suka yi imani, Allah ya ce muka ba su jin daɗi. Saboda sun yi imani da Allah, Allah ta'ala ya ba su jin daɗi. Amma sauran ƙasashe me suke yi? Sauran garuruwa me suke yi? Duba ƙauyenka, duba birninka, duba garinka, duba Najeriyarka, duba jiharka ta Adamawa, in duba tawa ta Katsina, ka duba taka ta Filato. Ka duba da Allah, ana jin wa'azi ana aiki? Wallahi sai kaɗan, illa man rahimallah. Amma yawanci ba a bi. In talakawa na bi, to yawancin manya ba sa bi. Kamar yadda Allah ya faɗa a Suratu Sawwa, ma arsalna fi qaryatin min nadhirin.
وما أرسلنا في قرية من نذير إلا
Illa qala mutrafuha.
إلا قال مترفوها إنا وجدنا
Inna bima ursiltum bihi kafirun.
بما أرسلتم به كافرون.
Suratu Saba'i. Haka Allah ya ce kowane gari muka zo muka aika masu mai wa'azi, mai gargaɗi. Kaga nan aka ce min nazirin dan ya nuna maka ba annabi kadai ba, malami ma mai gargaɗi ne. Ko ina wai muka zo muka aiko mai wa'azi, wai sai ka ji manyan gari suna cewa kai da Allah mu ba mu yarda da wannan ba, mu ba mu yarda da wannan abin da aka kawo ba, mu ba mu yarda da wannan abin ba. Kai shikenan sai a tashi a kawo mana wani malami tun daga wata uwa duniya ya zo ya mana tafsiri. Duk garin nan ba mai tafsiri, mu ba mu yarda ba, ba wani sauraron shi da za mu yi ba, ruwan mu ma da wannan karatu. Mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun. Mu ba mu yarda da wannan ba, mu wannan tsarin mu bai mana ba, mu a ƙyale mu kawai. Kuma duk wanda ka je haka, me wa'azin ne bai so dama, ainihin wa'azin ne bai so. Haka Allah ya ce kowane gari sai mu aika mai wa'azi, mu aika mai gargaɗi, min nadhirin. Amma sai ka ji wasu manya suna cewa mu ba ruwan mu, mu ba mu yarda da wannan ba. Alhali kuwa da mutane sun yi imani, sun gaskata, sun bi Allah subhanahu wa ta'ala, da Allah ya buɗe masa albarkoki daga sama da ƙasa, Amma sai suka ƙaryata, in ji Allah, ya ce sai muka kama su da abubuwan da suke aikatawa. Duk wani kamawa da kuka ga Allah yana yi, yana kama mutane ne da wani ɓangare ne ma na abin da ake aikata, amma da yawa ma yafewa yake. Kamar yadda ya faɗa, zaharal fasadu fil barri.
الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Kenan bima kanu yaksibuna da Allah ya ce da yake kama mutane da ukuba da bala'i da cire albarka da yawan rashin lafiya da aibubbuka da sauran abubuwa, wannan sakamako ne na wani ɓangare na aikin da suka yi. Kamar yadda ya ce ɓanna ga ta nan tana ta bayyana a ban ƙasa, a sarari da a ruwa, saboda ayyukan da mutane suke yi, don ya ɗanɗana masu ba'ada alladhi amilu, wani ɓangare, wani abu na abubuwan da suka kasance suna aikatawa, la'allahum yarji'un, dan su dawo daidai, su dawo kan hanya, su dawo su bi abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. Don haka Allah subhanahu wata'ala yafewa yake da yawa, shi da yawa ma bai kama mu ba. Wannan abin da muke gani, mu ga abu ba kyau, mu ga kaza, mu ga kaza, wallahi da yawa ba a kama mu ba, da yawa an yafe mana, da yawa an ƙyale mu. Wa ma asabakum musibatin fa bima kasabat aydikum.
أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Abinda duk yake samun ku na musiba, wallahi saboda abin da hannuwanku suke aikatawa ne. Wa ya'fu an kathir, dan ma yana yafewa da yawa, dan ma da yawa yana kauda kai, dan ma da yawa yana kyalewa. Allah ka kauda mana kai, Allah kar ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke yi.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة.
Da Allah zai kama mutane da abubuwan da suke aikatawa, da a duniyar ba za a bar wani abu na tafiya ban kasa ba. Duka sai Allah ya share, bai san ganin kowa duniyar, inda yana kamawa da komai da ake yi. Na'am, afa amina ahlul qura.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
To wai su yanzu, wai mutanen garin da aka zo aka yi masu wa'azi suka ki karɓa, kuma sun san wa'azin nan daga Allah yake. To yanzu su suna da tabbacin ba za su kwanta bacci kawai su tashi su tara Allah ya gama da su ba. An ya'tiyahum ba'suna bayatan, damƙanmu da tsananinmu ba zai zo masu ba suna kwance suna bacci. Da Allah ka duba in kana bacci, dan Allah, ko matarka wa kawai ƙyale ka tai. Wai ka duba in kana bacci, da Allah ka sa ko bidiyo ai ma wata ran kana bacci, ka ga yadda kake bacci. Ga ka nan arha, kai mai faɗa da matarka har ka je ka yi zina saboda faɗa da mata, ba haka ya ce ba? Ga ka nan arha, maƙogoron ka fili, kuma reza ma kawai sai ta gama da aikin. Allah ya sawwaka. Saboda haka mutanen da suke saɓan Allah kuma su ƙi gyarawa, shin su yanzu wai su a tunaninsu Allah subhanahu wata'ala wai ba zai iya kawo masu azaba ba? Suna kwance suna bacci kawai sai dai halaka ta zo masu, sai dai mutum ya tashi ya ji shi a lahira. Allah bai iyawa ne? Na'am. To mu je kuma.
أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟
Ko su mutanen garuruwan da ake ma wa'azi ba sa ji, yanzu suna da tabbas cewa in sun ma kwanta sun tashi ɗin, to sadda hantsi zai zo rana ta hito, shi kuma lokacin Allah bai iya kama su da hantsi. Yaushe ne za su iya ɓoye ma Allah? Da rana dai ka san ko ni baka iya ɓoye mun ko? In dai ina ganin ka ga ka ba duhu, to baka iya ɓoyewa da daddare ba, to da rana ne zaka ɓoye? Lokacin hantsi in ka ƙi bin saƙon Allah, to ya za a yi ka iya ɓoyewa a lokacin? Menene ke baka assurance na cewa Allah ba zai iya kama ka ba a lokacin? Alhali ka yi abin da ke sa a kama mutum, ka yi ta'addancin da ke sa wa mutum azaba, ka yi abin da ke sa a halaka mutum, Amma kuma kai baka jin tsoron za a iya halaka ka. Wallahi jama'a, ji tsoron Allah. Yanzu duk abin da annabawan nan suka yi, aka yi masu wa'azi, mu me ba a yi a wannan al'umma? Me ba a yi? Ta'asa adawan ne ba a yi? Su waye? Ba akwai masu ma Allah fariya ba? Babu? Koko ta'asa samudawan ce ba a yi? Koko ta madayan ce ba a yi, uwa uba tauye ma'auni da kwange da sauransu? Koko luwaɗin ne ba a yi? To wai muna jin Allah bai iya yau in mun kwanta gobe ya gama da mu? Da Allah wannan zai gagara Allah? To a in ma mun tashi din, to da ranan gudu zami, wani mala'ikan zaka iya tsere mawa da gudu? Allah ya samu zama masu jin wa'azi. Na'am.
أفأمنوا مكر الله؟ فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Wai su yanzu masu saban Allah da ba su jin wa'azi, ba sa gyara, su yanzu suna da tabbas cewa kullun Allah ba zai kama su ba? Sun sakankance ma kullun Allah. Me kullun Allah? Ya ɗaga ma kafa alhali kai ɗan banza ne. Istidraj. Ya ɗaga kafa yayi talala, kai shikenan yanzu sai ka sakankance shikenan ka sha. Fala ya'manu makrallahi illa alqaumul khasirun. Babu mai ganin shi yafi ƙarfin kullun Allah, yafi ƙarfin kamun Allah, yafi ƙarfin Allah subhanahu wataala ya masa makaru. Wallahi sai mutanen da suke asararru. Duk wanda ya amincewa azaba Allah ya ce shi ya wuce ta, to bai gaskata da saƙonni da Allah yake aikowa na wa'azi ba, da wanda ya aiko daga wajen manzanni, da bayanan da malamai suka karasa na manzanni, duk bai yadda ba. Shi yasa wannan aya tsoratarwa ce mai tsanani akan kowane bawa na Allah subhanahu wataala, kada ya zama ya amince ma kamun Allah da damƙar Allah. Kullun ya zama kana tsoron Allah, kana tunanin cewa kada fa Allah ya kama ka, kana tunanin cewa kada fa ya zama Allah ya yi fushi da kai. Kullun ya zama cewa kana addu'a dan Allah ya kuɓutar da kai, addu'ar da manzo Allah yake yawan yi: ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik. Ya mai juya zukata, tabbatar da zuciyata akan addininka. Sannan ko mutum yayi ta aiki ka tahwikan game da duk wani abu wanda zai kuɓutar da shi daga duk wani sharri, ya kuɓutar da shi daga fadawa cikin fitintunu, domin bawan Allah duk irin yadda ya kai da kuɓuta, kar ya amince ma cewa Allah zai iya kama shi, domin kuwa lallai Allah ta'ala yafe mana yake yi abubuwa da dama. Sako da muke yi, Allah ta'ala kau da kai yake mana, ba dan haka ba da gaba ɗaya sai ya gama da mu. Na'am, awalam yahdi.
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
Awalam yahdi lil ladina yarithuna al-ardha min ba'di ahliha. Malam Abdullahi dan Abbas, babban malamin tafsiri na sahabbai, ya ce su yanzu ba su gano ba, ba su gano ba su waɗanda suke gadan ƙasa bayan wasu sun tafi, ayyuka bayan wasu sun tafi. To kai baka gano cewa an launa sha'u asabnahum bi dhunubihim? Ka gane da mun ga dama, in ji Allah, da mun kama ka da zunubinka kamar yadda muka kama waɗanda suka tafi ka gaja wurin. Ka gane, duk sadda ka zo guri ya zama wasu ne suka tafi ka zo, to ka tuna irin yadda aka yi suka tafi, kai ma za ka iya tafiya da irin wannan hanya ko wadda ta wuce ta. Waɗanda Allah yake kawowa a makwafin wasu, ya halaka wasu ya kawo wasu, ya halaka Adawa ya kawo Samudawa, ko ba haka ba? Ya halaka waɗannan ya kawo waɗannan, to su ba za su kula ba? An launa sha'u asabnahum bi dhunubihim, da mun ga dama su ma sai mu kama su da zanubansu. Amma kash, wa natba'u ala qulubihim fahum la yasma'un. Allah ya ce kulle zukatansu muke yi, ba sa jin gaskiya, ba sa jin wa'azi, ba sa amfana da wa'azi. Amma mutum baya kaiwa a kulle zuciyarsa sai ya zama ayyukan shi sun yi yawa na lalacewa waɗanda suka lalata shi.
Ya zama cewa rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, ayyukan da suke yi ya masa tsatsa. Shikenan sai ya zama cewa yanzu an halaka wasu, an kawo su, su kuma sun ki ɗaukar wa'azi. Gashi a gidansu ya zauna, a inda suka zauna ya zauna, amma ya ki ɗaukar wa'azi. Wa sakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amthal.
أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
Allah ya ce abin mamaki, ga ku zaune a gidaddajin wanda suka zalunci kansu, kuma ƙarara ya bayyana gare ku irin yadda muka yi da su. An gaya maku yadda aka yi da su. Wa darabna lakum al-amthal, har misalai mun buga maku, amma ku ki ganewa. Duk da haka ku zo ku lalace. Kai, wannan sai dai kullewar zuciya. Allah ya sawwaka. Na'am.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Abinda Allah ta'ala ya ba da kissa na annabinsa, labarin Annabi Nuh, labarin Annabi Hud, labarin Annabi Salih, labarin Annabi Lut da Shu'aib, da yadda aka halaka kafiran da suka ƙi imani da su, su ne Allah ya haɗa duka yayi manuniya ya ce tilkal qura, ga su can waɗancan garuruwan, na qussu alaika, mun riga mun baka labari, min anba'iha, da labarukansu. Walaqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, kuma manzanninsu duk sun zo masu da ayoyi bayyanannu ƙarara. Dama Allah ya faɗa bai ma kowa azaba sai ya aiko. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Lokaci ya larama.
معذبين حتى نبعث رسولا.
Haka Allah ya ce dama ba mu yin azaba sai mun aiko manzo. Dalika min anba'il qura naqussuhu alayka minha qa'imun wa hasid. Ga sunan duk mun baka labari. Yace to su waɗancan ɗin da muka riga muka ba da labari, annabawan sun zo, fa ma kanu li yu'minu bima kazzabu min qablu. To tunda har mutane suka ƙi imani aka halaka su, to ba su zama masu yin imani da abin da suka karyata da shi ba a da. Kazalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin, haka Allah yake kulle zukatan kafirai. Bi ma'ana tunda ba su yi imani ba a farko, kai wallahi yanzu ko tado su aka yi, wallahi ba za su yi imani ba. Duk ayar da za a kawo ba za su yi imani ba, tunda an ba wasu ba su yi imani ba. Wa ma yashrukum annaha idza ja'a la yu'minun. Ko ayar ta zo ba za su yi imani ba. Saboda haka komai dosa aka yi, walau ruddu la adu limanuhu anhu. Allah ce da za a maido su duniya, wallahi za su koma iya shegen su. Ba za su yadda ba, za su imani ba. Zuciyar ta riga ta bushe. Wa ma wajadna.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Ƙarshe kenan waɗancan al'ummomi da aka aiko man suka halaka, Allah ya ce yawancinsu ba mu same su masu riƙe alƙawari ba. Alƙawarin da muka yi da su na bauta Allah duk ba su riƙe ba. Ba Allah ya ɗau alƙawari ba, ya ɗauki zuri'a daga Annabi Adam, min zuhurihim zuriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. To wannan alƙawarin ba su riƙe ba. Wa in wajadna aktsarahum lafasiqin, yawancin su mun same su ƴan tawaye ga doka Allah, ƴan tawaye ga bin Allah. Shi yasa Allah ya ba mu labarukan su dan mu ɗauki izina. Kuma yanzu aka yi wannan general comment game da labarukan su kafin kuma a shiga wani dogon labarin idan Allah subhanahu wataala ya kai mu. A taimakon marayu, Alhaji Baba Madori ko? Na? Maleri, Malleri, na haɗi daidai? Shi ne ya tura da kuɗi 100,000? Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan an samu spaghetti ita kuma guda 15, Allah ya saka da alkhairi. Au, katan 15, dishi ɗin ne, Allah ya saka mashi da alkhairi. Allah ya saka mashi da alkhairi. Allah ya ƙara albarka ga dukiya. Kowa masu taimakawa Allah ya taimake su. Allah ya ƙara masu agaji. Jiya kuɗin da aka tattara ne na nan gurin aka faɗi figures ɗin, amma sauran da aka tura account da wanda na gani a envelope ana ƙirga, an haɗa duka an yi total ko ba a yi ba? To ya zama na
245,000.
245,500.
Eh, wanda aka yi banda na account.
Ok, banda na account. To Allah ya sa albarka. Kenan banda namu.
Banda na.
Yawwa. Yawwa, to dan namu akawun muka sanya. To Allah ya sa albarka. Duka da namu din ma duka Allah ya albarka. Ba muna yi akan waɗancan wanda ba namun ba duka. A duka a haɗa. Allah ya albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da makwafin abin da aka bayar. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.